Na yau za mu yi magana akan bitcoins, shin market ta samu support ɗin da ake nema ne ko kuma ba ta samu ba? Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel tamu mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da ku garzayo ƙasa akwai wata kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka yi subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, mun gode. Wanda kasance suna da sha'awar koyon kasuwancin cryptocurrency, za ku iya mana magana ta wannan namba da ke sama. Ga wanda kuma ya kasance yana da ra'ayi ko sha'awar koyar technical analysis, za ku iya yi mana magana ta namba da ke sama. Kamar da muka ce za mu yi bayani a wannan bidiyo ta yadda za mu ga shin market ɗin nan ta bitcoins ta samu support ɗin da ake nema ko kuma har yanzu market ɗin ba ta gama samun support ba. Idan muka duba za mu ga a baya mun yi magana cewa bitcoins a analysis da aka yi zai karye, zai iya dawowa dala 19,000 ko dala 17,000, inda wannan gurin akwai support da zai iya juya market ɗin ta juya. Idan muka duba market ɗin BTC ya yi hitting dala 19,000, ya dawo dala 17,000, inda da ta lashi 17,000 a market ɗin ta juya ta kai har dala 19,000, ta dawo 18, ta sake dawo zuwa dala 17,000. Haka ke nuna cewa market ɗin bata gama samun support ba, ma'ana har yanzu da akwai yiwuwar sauran wani dip ɗin. Ba don komai ba, inda a ce market ɗin ta samu support, so da immediately war wannan lokacin ya kamata a ce market ɗin ta riga ta juya. So mutane da dama na tambaya kan cewa shin market ɗin nan ko dai ta samu support ɗin da ake nema ne, tunda ta lashi dala 17,000, wanda yanzu kuma gashi har ta kai ga dala 21,000 har da wani abu ma, yanzu kuma tana buga wajen dala 20,000 da wajen 800. So gaskiya a dai namu analysis ɗin market bata gama samun support ba. So gaskiya next support da za mu jira market ɗin shine dala 16,000 ko ƙasa da haka, inda wasu masana technical analysis suke cewa wato maybe BTC zai iya samun wani support a dala dubu wato sha biyar. Da gaskiya ni duba da nawa da na yi, gaskiya dala 15,000 ban ga wani support a gurin ba, amma dala 16,000 akwai support, zuwa dala 12,000, 11 a wannan irin da akwai support. So da haka za mu ci gaba da jiran market, akwai yiwuwar market za ta iya sake dawowa baya. A kowane lokaci shawarar da muke ba mutum da shine mutum ya ci gaba da riƙe da coins kan da yake da su, kar ya sai da su. Idan mutum yana da kuɗi, ya ci gaba tare da USDT sa, da zarar market ta riga ta sake dannawa ƙasa, ta ne mutum zai iya samun damar da zai sake siya. So kar ka manta dai kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna da ƙoƙarin taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, mun gode.